Masu kallo, a yau za mu koyi standard index form. Shi muna amfani ne da ƙa'ida da muka koya na laws of indices, sai mu expressing number in a standard index form, ko mu ce standard form. A standard form akwai ƙa'ida, formula ce, waɗansu kan ba da ita, waɗansu ba sa ba da ita, domin ba dole ba ce. Amma saboda mu koyi darasi ɗin cikin sauƙi zan kawo ta. Shi ne idan aka ce standard form, abin da ake nufi ka mai da number kamar haka: a times 10 power n. Shi ne a number ne, zai iya zama number, zai iya zama kuma yanayin da za a kai ya zamanto yana da point. Za ka express ɗinsa as power of 10. N kuma is an integer, zai iya zama 0, zai iya zama 1, zai iya zama 2, zai kuma iya zama minus 1 ko minus 2. To da zaran ka mai da number ta wannan sigar, sai mu ce tana standard index form. Misali gashi nan zan bayar a kan allo. Misali idan aka baka haka 3000, sai a ce ka mai da shi ya koma standard form. To abin da mai kallo zai yi shine sai ka ce equal to, to wannan dai 3000 ne, ga dubu ga kuma ukun mu nan, 3000 ne wannan. Haka to uku sau 1000 shi zai ba mu 3000. Ma'ana mun nan 3000 ne, to ga 1000 nan sau uku shine dai 3000. To bayan ka yi wannan dabaran ka raba su, sai ka ce to kana da 3 times, sai ka yi 10 ɗinka. To bayan ka yi 10, abin da zai biyo baya sai ka ƙirga zero ka a nan nawa ne? Ɗaya, biyu, uku. Sai ka saka uku a nan. Yanzu ka mai da wannan ya koma standard index form. Ka mai da wannan ya koma standard index form. To a ƙa'ida ɗin, idan muka tafi daga dama zuwa hagu, mukan ɗaukan shi a matsayin positive, ma'ana plus, left to right. Shi kuma, sorry, right to left, sorry, right to left. Shi kuma negative, left to right. Idan ka tashi daga dama ka yi hagu, to sai mu ce plus. In ka tashi daga hagu ka yi dama, sai mu ce a minus, sai mu ce minus. To yanzu muka dubi wannan, za mu ga cewa ga dabara da muka yi biyu muka yi ta. Amma abin da nake nufi da cewa in ka tashi daga dama ka yi hagu zai koma plus shine sai ka ce daga nan kana ƙoƙari za ka kai point nan bayan 3 ɗin nan, ya zamanto an samu number guda ɗaya kafin point. Za ka fara daga nan dama kenan, sai ka ƙirga. Duk gidan da ka ƙirga ka ce nawa ka ƙirga, nawa ka tsallake, mu ce 1, 2, 3, ka tsallake gida uku kenan. Sai in ce 3000 equal to, sai in saka 3 ɗina, sai na yi point, sai in samu da 0. Gashi nan na tsallake, sai in ƙirga ɗaya, biyu, uku, na iso nan, to zan ɗiga point. Na ɗiga point sai in sa masa 0. Formular mu kenan. Sai in ce times 10. Ga formula na nan, a ɗina a matsayin 3.0, times ɗina gashi nan, 10 ɗina gashi nan. To tambayar yaya n ɗina zai kasance, ma'ana negative a integer ɗina positive ne ko negative? Daga damar tashi na hagu, saboda haka positive ne. Sai in ce to gidaje nawa na tsallake kafin na iso nan? Na tsallake gidaje uku, sai in saka 3 ɗina a nan. Da kallo, wannan shine standard form. Amma kafin nan, idan kuma ka tashi daga hagu kai dama fa, misali a baka haka 0.003, da kallo zai ga ita kuma wannan a rubutun ita wannan muna haka ba point. To da zaran ka ga point a nan a farko, to za ka tashi daga hagu ka yi dama. Shi ma in ka tashi daga hagu ka yi dama, za ka ce to za ka ga gida nawa ka ƙirga. Sai ka ce 1, ɗaya kenan, biyu, har yanzu ban je bayan 3 ba. Sai in ce uku, na iso bayan 3, sai in sa point ɗina. Tunda nan zero na ne, za ka cire su. Sai ka ce 3 point, sai ka ƙara masa 0.
Sai ka ce times 10. Ko da yaushe kar mai kallo ya manta times 10, domin muna expressing as power of 10 ne. To gidaje nawa muka tsallake? Mun tsallake gidaje uku, sai mu sa uku. Daga ina muka tashi? Daga hagu ne muka yi dama ko daga dama ne muka yi hagu? To mun tashi ne daga hagu muka koma ɓangaren dama, saboda haka ka saka minus. Idan ka tashi kamar nan, daga nan muka tashi muka yi haka dama muka yi hagu, babu komai, muka ce in plus ne ba ka saka ba. Mai kallo, kana tare da Hausa Maths TV, kai subscribe ka kuma yi sharing wannan bidiyo ɗin.